Kallo ya koma sama, shawo ya ɗauki ɗan giwa. Ana magana na bil'adama har da garken jakuna, 'yan Shi'a kenan. Lallai kuwa za ku sha mamaki. 'Yan Shi'a, mafi munin kuskuren da kuka yi a nan shine tsoma baki a ƙadiyyan da ta shafi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Har kuna da ta cewa Annabi na da mutunci a idonku ne? Bari mu leƙa cikin littattafansu ku ji irin munanan alfaz, iyazan billahi, da suka furta akan janibin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan ɗaya daga cikin littafin manyan malumansu ne, Kashful Asrar wa Tabri'atul A'immati Al-Athhar na Musa Al-Kazimi. Bari ku ji abin da suke faɗa wa Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Ga abin da yake ƙunshe a cikin wannan littafi. Na'am, ga abin da yake cewa ya nakalto a cikin littafin in ya ce, Kala Sayyid Ali Al-Gharwi, ɗaya daga cikin manyan malumansu, Aliyu Al-Gharwi, ahadu akbar ulama fil hauza, ɗaya daga cikin manyan malumansu a hauzan insu, makarantansu, makarantan mazahib insu. Ga abin da yake cewa, iyazan billahi. Inna nabiyya sallallahu alaihi wa alihi, lalle Annabi sallallahu alaihi wa sallam labudda an yadkhula farjahu an-nar, iyazan billah, la hawla wala quwwata illa billah. Na'am, yake cewa inna nabiyya sallallahu alaihi wa alihi, lalle ko Annabi sallallahu alaihi wa sallam labudda an yadkhula farjahu an-nar, iyazan billah, la hawla wala quwwata illa billah. Gashi littafin 'yan Shi'a ne, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallam dole farjin shi, iyazan billah, ya shiga wuta. Hakan nan ya faɗa. Al-Musawi ne ya nakalto maganan wa Sayyid Aliyu Al-Gharwi, yake faɗan irin wannan kalami ga janibin Annabi sallallahu alaihi wasallam, yake cewa li'annahu wati'a ba'dul mushrikat, sabila da Annabi ya sadu da wasu daga cikin mushrikai. A ƙasan yake cewa wanda yake nufi da mushrikai da Aisha ‘yar Ibn Abi Quhafa, ‘yar Abubakar Siddiq kenan, da kuma Hafsa ‘yar Umar radiyallahu anhuma ajma'in. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kun ga wanda suka zo suka jefa baki a irin wannan matsala, har ana magana 'yan Shi'a a ganku a guri hakan nan. Za mu takaito akan littattafai guda uku kacal. Wa in udtum udna, in kuka kuma maimaitawa za mu dawo. She mun nuna wane ne aƙidan Shi'a, she mun fayyace ma mutane me shi amma tukunna. Shin suna da alaƙa da Musulunci ko suna da alaƙa da Annabi sallallahu alaihi wasallam? Bari mu je zuwa kan littafi na biyu, ku ji irin maganganu da kalaman da suke faɗa ga janibin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan littafi na biyu ne da za mu nuna muku katobara da taɓargaza, littafin Amali, Sheikh At-Tusi, safha na 660. 'Yan Shi'a cewa suka yi, mutum ɗaya ne tal zai ga al'auran Annabi sallallahu alaihi wasallam, iyazan billahi. A cikin Al'amali na At-Tusi da ya sako riwaya ƙarƙashin faɗin Allah tabaraka wa ta'ala, kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah faman zuhziha 'anin nari wa udkhila aljanna faqad faz. Ga abin da yake faɗa ƙarƙashin riwayan.
Gashi nan a cikin ruwayan in yake cewa, falamma wada'ahu Aliyun alaihi salam ala saririhi, yayin da Sayyidina Ali ya ɗora Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan Annabi ya yi wafati akan gadon shi, nudiya, shi Sayyidina Ali ya ji an kira shi da wani sauti. Da ya ji an kira shi da wannan sautin, aka ce, ya Ali, ya kai Ali, la takhla alqamis, kada ka tuɓe tufan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kala, yake cewa, fagsilhu fi qamisihi, ka wanke shi a cikin tufan shi. Thumma qala, sa'an nan aka ce da shi, ko Sayyidina Ali yake cewa, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wai in ji Sayyidina Ali, shi ya ce Annabi tsira da aminci su tabbata gare shi ya ce, ya Ali, ai Annabi ya ce masa, ya kai Ali, idza ana mittu, idan na mutu na yi wafati, ya ce da shi, fagsilni, ka wanke ni kai. Fa innahu la yura ahadun aurati ghairaka, sabila da ba wanda zai ga al'aura na she kai, Illa in faqa'at ainahu, face shi iyayensu duk wanda kuma bayan ka ga al'aura na, lalle iya idanun shi zai tsotse, zai yoye, zai makance, in dai ba kai ba ne kaga al'aurata. Ku jefi wannan ruwaya abin da suke faɗa ciki. Sa'an nan yake cewa qala, she ya ce faqala lahu Aliyun alaihi salam, she Sayyidina Ali ya ce masa, ya Rasulallah, ya manzon Allah, innaka rajulun thaqil, ya annabin Allah, kai mutum ne kana da nauyi, wala budda li mimman yu'inuni, ashe kenan ina bukatan wanda za su taimaka mini gurin wanke ka. Qala, she ya ce, she annabi ya ce masa, faqala lahu, she annabi ya ce masa, inna Jibrila ma'aka yu'inaka, lallai mala'ika Jibrilu na tare da kai zai taimaka maka. Wal yunawiluka al-Fadlu ibn al-Abbas alma, wanda zai dinga ka maka ruwa kuma shine Fadlu dan Abbas, shi ya dinga ka maka ruwan da zaka yi amfani da shi gurin yin wanka. Sa'annan she annabi wai ya ce masa, wa murhu falyasub ainahu, ka umurce shi ya rufe idanun shi, fa innahu la yura ko la yara ahadun aurati ghayraka, sabila da ba wanda zai ga al'aura na she kai, illa in faqa'at ainahu, kuma bayan kai wanda ya gani ko shi idanun shi sun tsotse sun yoye ya makance. Wannan riwaya ne daga cikin riwayoyin 'yan Shi'a.
Kuna dai sauraron irin wannan cin zarafi na Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin littattafan 'yan Shi'a. Bari mu tafi littafi na uku. Dama muka ce za mu takaitu a guda uku kacal, amma kuwa in suka kuma karambanin fitowa tsoma baki a kai, za su sha mamakai kuwa ba mamaki ba. Wannan shine littafi na uku da za mu shiga ciki, Mukhtarat min Ahadith wa Khitabat Imam Al-Khumaini, ɗaya daga cikin manyan jagororinsu Imam Khomeini, mu'asir na ƙarnin baya-bayan nan, wanda ɗaya ne daga cikin manyan jagora na hauzan insu, kuma ɗaya shine ma mafi girman wanda ya talhisin aƙidan Shi'a dangane da abin da ya shafi annabawa. Ku ji irin taɓargazan da ya yi gurin tuhuman Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya bar duniya bai yi adalci ba. Ya tuhumi dukkan annabawa sun bar duniya ba su yi adalci ba. Wanda zai zo ya adalci shine Mahdi al-Musardab, Mahdinsu wanda yake ɓoye a shadda, wanda yake ɓoye a masai, wanda yake ɓoye a bayan gida. Yanda suka faɗa su 'yan shi'an su suka faɗa, Mahdi al-Muntazar yana nan amma yana ɓoye a cikin shadda a masai inda ake kashi, yana nan a rubuce a littattafansu.
Gashi yanda kuke gani cikin wannan littafi na Khomeini, Mukhtarat min Ahadith wa Khitabat Khomeini, safha na 42, ga abin da Khomeini yake faɗa a ciki. Yace fa kullu nabiyyin min al-anbiya'i, lallai dukkan wani annabi daga cikin annabawa, innama ja'a li iqamatil adli, ya zo ne domin ya tsayar da adalci, wa kana hadafuhu huwa tatbiqu fil alam, hadafin shi shine ɗabbaka wannan adalcin in a duniya, lakinnahu lam yanjah, shi dai babu wani annabin da ya samu yayi nasaran yin wannan adalcin in. Wa hatta khatamal anbiya, kun ga shi ya ce har cikamakon annabawa, suka saka sad sallallahu alaihi wasallam, annabi kenan suke nufi. Yake cewa har shi allazi kana qad jaa li islahil bashar, wanda ya zo domin ya me, domin kyautatuwa ko gyara ga al'umma. Sa'an yake cewa wa tahdhibihim wa tatbiqil adala, da kuma ya zo ya ɗabbakar da adalci, fa innahu huwa aidan lam yuwaffaq. Kun ga Khomeini ya ce shi ma wannan annabin mu kenan, Annabi Muhammad, shi ma bai samu dace ya kafa adalci ba. Wa inna man sayanjah, kun ga abin da yake cewa, lalle wanda zai samu yayi wannan adalcin in, ya rabautu gurin yin adalcin in, bi ma'anar kalima, da dukkan wani ma'anar kalma, wanda zai zo yi wannan adalcin in, wa yutabbiqul adalati fi jami'il arja'i al'alam, kuma ya ɗabbaka adalci a dukkan sasannin duniya, yake cewa huwal Mahdi al-Muntazar, shine Mahdi al-Muntazar wanda ake jiran shi ya ɓoye a cikin shadda.
Wannan shine Khomeini, kun ji irin abin da yake faɗa a cikin littafin shi. Shine dai wannan da ya fito ya ce duk wanda ya mutu Ranar jana'izan shi aka kacalcala likafanin shi, aka bar shi a tsirara, to mummunan gawa ne wannan, kuma dan wuta ne. Kuma haka ya faru da shi, da ya mutu haka aka yi da gawan shi, haka nan aka yayyage likafanin in ya saura tsirara. Ga abin da ɗaya daga cikin khatib insu yake faɗa, Sayyid Jabir Aga'i, yake ce a kan mimbari: "Akhtata khata'an kabiran ya Rasulallah." Yace kai kuskure, kuskure mai girma ya manzon Allah. Kun ji abin da yake faɗa? Yake cewa: "Hina kharajta min ad-dunya wa lam tusi ila ahadin", da ka sake ka mutu ka bar duniya baka yi wasiyanci ga kowa ba. Yake cewa: "Anta tatahammal ta'bi'ati hadhihi al-umma", kai zaka ɗauki duk wani nauyi da kusakuran wannan al'umma. "Wa mas'uliyati hadhihi al-umma", ya ce kai annabi kai zaka ɗauki mas'uliyan wannan al'umma da ka bar mu a hakan nan. "Wa baliyati hadhihi al-umma", da dukkan wani ibtila'i da bala'in wannan al'umma, ya ce kai zaka ɗauki wannan nauyin. "Wa fitnati hadhihi al-umma", hakan nan duk wani fitincinun wannan al'umma, ya ce annabi ne zai ɗauki nauyin. "Wa diya'i hadhihi al-umma", da taɓewan wannan al'umma, yake cewa annabi shi zai ɗauki wannan nauyin. Ɗaya daga cikin khatib ɗinsu ne a mimbarin Husaini ya faɗi wannan zance. To yanzu irin waɗannan mutane, inda ba dan mutane ne marasa hankula ba, ya kamata a ce sun fito sun tofa baki akan wannan matsala, wanda littattafan na nan mali'a a cike da abin ƙazanta, abin da la takadu tukra, inda ba don ana so a nuna ma mutane ba kada a ƙaryata. Allahul musta'an.